محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan lokaci kuma a wannan rana mai albarka, wanda yau muna 20 ga watan April kenan ko a hijira miladiya 2025, wance 18 ga watan April. Yau muna 20 ga watan Shawwal, hijira manzala 1446. Bayan hutu da muka yi na azumi na wannan karatu da muke na tarihin sahabatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yau cikin taimakon Allah mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Abin da muke fata, muke roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon yin amfani da abubuwan da muke ji na wa'azantarwa da faɗakarwa da izina a cikin tarihin waɗannan manya-manyan bayan Allah, wato sahabban manzon Allah. Kamar yadda aka sani, babu wasu jama'a masu alkhairi bayan annabawa wayanda suka kai sahabban manzon Allah. Za ka ji ana yawan cewa wane waliyi ne, wane waliyi ne, wane waliyi ne. To duk girman waliyi, duk wilayarsa, duk darajarsa, duk kusancinsa da Allah Tabaraka wa Ta'ala, to bai kai ko da farcen sahabin manzon Allah ba. Na haka sahabbai wajibi ne mu girmama su, wajibi ne mu dinga karanta tarihinsu don jin irin yadda suka rayu da manzon Allah don mai koyi da su. Lokacin da muka tafi hutu mun yi tarihin Usamatu bin Zaid, Allah ya ƙara masa yadda. Yau kuma za mu faɗi tarihin Sa'idu bin Zaid, Allah ya ƙara masa yadda. Sa'idu bin Zaid mahaifinsa shine Zaidu, wanda shi ya mutu bai samu saduwa da manzon Allah ba, amma ya mutu yana da shauƙi na ganin manzon Allah da kuma shiga addininsa. Shi sa malam mai tarihi yake cewa kafa Zaidu bin Amr ibn Nufail ba'idan an zahamatin nasi. Zaidu bin Amru bin Nufail shine mahaifin Sa'idu din. Ya zo ya zauna nesa da mutanen Makka da suka taru, ya shahadu Quraishan wa hiya tatafilu bi'idin min a'yadiha. Qurayshawa sun taru wajen wani idi daga cikin irin idodinsu. In aka ce idi, ana nufin wata rana da aka keɓe don farin ciki ko don biki, kamar yadda muke bukukuwa na idin ƙaramar sallah da babbar sallah. To tun kafin zuwan musulunci, Qurayshawa suna da ranaku da suke na idodinsu, kamar da aka sani ko a nan maguzawa su ma suna da ranaku na idinsu. To lokacin da Qurayshawa suke wannan idi sun taru, to shi Zaidu bin Amru, mahaifin Sa'id bin Zaid, shi ne Sa'id bin Zaid kan manta yana daga cikin mutum 10 da aka yi bishara da aljanna. To mahaifinsa yana nesa da su. Fara'ar rijala ya atajizuna al'ama'ima sundusiyatal ghaliyata. Mazaje sun sa kaya masu kyau, suna ɗaura rawani na sundusi, ma'ana mai tsada na alfahari. Wa yaftaluna bil burudil yamaniya samina, suna sanya kayayyaki na Yaman masu tsada suna ɗaurawa a jikinsu. Wa absaran nisa'a wal wildana wa qad labisu zahiya thiyabi wa badi al hulali. Mata da yara sun ɗaura kayayyaki masu tsada waɗanda da ka gansu ka san ba magana. Wa nazara ila al-an'ami yaqudu hal musiruna ba'da an hallauha bi anwa'i zinati Liyazbahuha baina aidil awsan. Sannan ya ga dabbobi ga sunan an koro su, an taho da su, an zo za a yayyanka su a gaban gumaka don yin wato taƙarrubi zuwa wa'annan gumaka. Fa waqafa musnidan zaharahu ila jidaril ka'abati. Zaidu bin Amru sai ya zauna ko kuma ya tsaya ya jingina a jikin bangon Ka'aba. Wa ƙala, sai ya ce, ya ma'ashara Quraishin, ya ce ya ku taron Qurayshawa. Wannan fa yana magana ne kafin musulunci ya zo. Sai yake ce musu, ashatu khalaqaha Allah, tumaki ko awaki Allah ne ya halice su. Wa huwa allazi anzala lahal madaru minas sama'i farawiyat wa ambata lahal ushba min al-ardi fashabi'at. Shine ya saukar da ruwa daga sama, ƙasa ta jiƙa, tsirrai suka fito, ciyawa ta fito, wa'annan awaki suka ci. Sai ce sun matazbahunaha ala ghairi ismihi, sannan kuke yanka wa'annan tumaki da awaki da dabbobi ba akan sunan Allah ba. Inni arakum qauman tajhalun, ni ina ganin ku mutane ne masu wauta, mutane ne wanda kuke aikin jahiliya. Yana faɗa haka, faƙama ilaihi ammuhul Khattab, sai amminsa, aka ce ammi ana nufin ɗan uwan uba, sai ya tashi, wanda shine walid Umar bin Khattab, ma'ana mahaifin Umar ɗan Khattab. Kai dan ka kalla a nan zaka ga to da Sa'idu da Umar ɗan wa da ɗan ƙani suke kenan. To shi Khattab ɗin sai ya tashi, fala damahu, ya dake shi, wa qala tabban laka, ce kai canka, ma zilna nasma'u minka hazal baza'a wa nahtamiluhu, ba mu gushe ba muna jin wannan mummunan magana daga gare ka, muna ɗaukar shi, hatta tafi da sabaruna, har sai da ka ƙarar da haƙurinmu. Summa a garabihi sufaha a ƙaumihi fa'azauhu. Daga nan sai suka umarni mutane da suke wawaye daga cikin Ƙuraishawa suka ci gaba da cutar da shi. Wala jufi izaihi hatta naza'a an Makkata wal tada ila jabal Hira. Sai da suka fidda shi daga Maka, ya bar Maka saboda me? Yana faɗin miyagun maganganu akan allolinsu gumaka, yana rena su, yana cewa suna kan addinin da ba na gaskiya ba, ba addinin Allah ba, yana ga musu gaskiya. Don haka suka ringa kore shi sai da ya bar gari ya kuma bayan dutse. Fa wakala bihi al-Khattabu da'ifatan min shababi Quraish. Sai shi Khattab, mahaifin Umar bin Khattab, dan uwan mahaifinsa kenan, sai ya wakilta wasu mutane domin ya zama suna kula da shi, liyahulu dunahu wa duna dukhuli Makata, su ringa kula da shi kada ya ringa shigowa Maka. Fa kana la yadkhuluha illa sirran, sai zan baya iya shigowa Maka sai dai a ɓoye. Wannan ya nuna maka ashe duk mutumin da ya ce zai wato ƙalubalanci duk wani abin da ba mai kyau ba, to sai ya shirya. Summa inna Zaid bin Amru bin Nufail istama'a fi gablatin min Quraish ila kulli min Waraqat bin Nawfal. Daga nan sai Amru bin Nufail ya haɗu da wasu daga cikin Qurayshawa waɗanda suke da ra'ayi irin nasa, wanda suke kyamar abin da ake wa gumaka, tunda kowa ya san gunki baya ji baya gani, ba shi da amfanin da zai wa mutum. To sai ya tafi ya haɗu da wasu daga ciki akwai Waraqatu bin Nawfal, wanda kowa ya san Waraqatu bin Nawfal shine wanda sai da Khadija lokacin da wato manzo Allah ya ga mala'ika ya zo ya gaya mata, ta je gurin shi domin ta gaya mashi ga abin da annabi ya gani. To sai ya haɗu da shi da Zaid bin Amru da kuma Abdullahi bin Jahash da kuma Usman bin Haris da Umaymata binta Abdul Muttalibi, Umayma yar Abdul Muttalibi. Kaga wannan yar Abdul Muttalibi, kaga kenan wato yar uwa ce ta mahaifin manzon Allah. Ina fata ana ganewa. Waja'alu yatazakaruna ma gariqat bihi al-arab min ad-dalal, suka zauna suna tattaunawa akan abin da suka ga Larabawa sun nutse a ciki na bata. A lokacin musulunci bai zo ba, amma suna kallon abin da ake na bautar gumaka da yanke-yanke da ake musu da shashanci, suka tabbatar wannan ba abin alkhairi ba ne, bata ne. Faqala Zaidun li ashabi, sai shi Zaidu ya gaya wa abokan nan nasa da ya haɗu da su, Waraqat bin Nawfal, Abdullah bin Jahash, Usman bin Haris, Umaymah binta Abdul Muttalib, Wato ‘yar uwar mahaifin manzon Allah kenan, sai ya gaya musu ce innakum wallahi la ta'lamuna anna qaumakum laysu ala shay'in. Yace wallahi kun sani wa'annan mutanen naku Qurayshawa ba sa kan wani abu na daidai. Wa annahum akhla'u dina Ibrahima, sun kuskurewa addinin Annabi Ibrahim, wa khalafuhu, sun saba masa. Fabtagu li anfusikum dinan tadinuna bihi, dan haka ina muku umarni, ina ba ku shawara ku nemi wani addini wanda za ku je ku ringa yi, ba addinin bautar gumaka ba, domin wannan ba addinin Annabi Ibrahim ba ne. In kuntum tarumuna najata, in kun kasance kuna neman tsira, to lallai wannan shine shawarar da na baku. Fa habbar rijalul arba'atu ila akhbari min al-yahudi wan nasara. Daga nan sai wayannan mutane guda huɗu kowanne ya zabara ya bazama wajen Yahudawa da Nasara wa gairihim da waninsu, min ashabil milal, wayanda suke da wasu addinai ba addinin bautar gumaka ba, yaltamisuna indahum al-hanifiyati, suna neman addinin hanifiya, mana addinin Annabi Ibrahim. Wanne ne addini miƙaƙƙe wanda Annabi Ibrahim ya zo da shi? Domin kada a manta, tun kafin zuwa musulunci su Qurayshawa da suke bautar gumaka sun san da Annabi Ibrahim, kuma sun san addininsa, kuma suna raya cewa addininsa suke bi, suna bautar gumaka. Ina fata ana ganewa. Sannan a cikin abubuwan da suke yi tun a lokacin, akwai abubuwan da wani ɓangare ne daga cikin irin addinin Annabi Ibrahim. Misali kamar ɗawafi, dama suna yi, su zagaye Ka'aba, illa iyaka suna zagaye Ka'aba tsirara. Annabi Ibrahim ba haka yayi ba. Kaga sun gayyara, sun baddala ko. Sannan suna sa'ayi Safa da Marwa, suna yin shi yadda suka ga dama, suna kiran wasu gumaka da sunaye marasa kyau. Annabi Ibrahim ba haka yayi ba. Kun ga aikin na Annabi Ibrahim ne, amma ba irin yadda Annabi Ibrahim ya koyar ba. Sannan suna yin abubuwa kamar misali in mutum ya mutu, a yi mishi likafani, a yi mishi kabari, a binne shi yadda kuka ga muna yi ɗin nan, tun ka zo musulunci a Qurayshawa suke. Shi likafani, a yi mutum wanka, a sa shi a kabari, dama tun kan zo musulunci haka suke yi. Saka suna da yaƙinin cewa lallai addinin Annabi Ibrahim suke kai, to amma sun canza, sun baddala. To haka su wayannan mutane guda huɗu, bisa ga ana bautar gumaka, ana yanke yanke ga gumaka, sun tabbatar wannan ba hanyar Annabi Ibrahim ba ce. Na haka meye mafita? Bari su je su nemo an hanyar Annabi Ibrahim ta gaskiya. Don suka bazama, ya za su nema? Sai su tafi gurin masu ilimi. Dama kullum idan masifa ta zo ko wani abu ya zo na saɓani, masu ilimi su ake nema, su za su warware. Na haka wasu ka tafi gurin Nasara, wasu ka tafi gurin Yahudawa, amma Waraqatu bin Nawfal fata nasara. Waraqatu dan Nawfal wajen neman addinin Annabi Ibrahim, da ya samu wani Kirista sai mai da shi Kirista, shi ma sai zama Kirista, ya karɓa addinin Nasara. Wa ma Abdullahi bin Jahash wa Usman bin Haris falam yasila ila shay'in. Abdullahi bin Jahash da Usman dan Haris su sun gama binciken su, amma ba su samu wata natija ba. Su dai ba su kuma addinin Yahudawa ko Nasara ba, kuma ba su samu wanda zai dora su akan wani abu daban ba. Wa amma Zaid bin Amr bin Nufail fa kana lahu qissatun. Amma shi Zaid dan Amr dan Nufail, wanda muke kissar ɗansa, to shi yana da wata kissa wadda za mu bashi ya faɗi ya aka yi. Shi yasa malai sai falnada'a lahul kalama li yarwiya halana, bari mu bashi ya rawaito mana wannan kissa tashi. Qala Zaid bin Amr, Zaid dan Amr ya ce waqaftu ala al-yahudiyya wan nasraniyya, na zauna ko kuma na je gurin Yahudawa da Nasara. Fa aratu anhuma idh lam ajid fihima ma adama innu bihi, na bujiran musu domin ban samu wasu wanda na samu nutsuwa da su da zan gaya musu halin da nake ciki ba. Waja'altu adribu fil afaqi bahasan an millati Ibrahim, na ringa tafiya gabas, yamma, kudu, arewa, sassanni, ina neman hanya ta Annabi Ibrahim. Hatta sirtu ila bilad Sham, har sai na je garuruwan Sham. Fa zukira li rahibun indahu ilmun min alkitabi, sai aka ban labarin ga wani mutum nan, wani rahibi, ma'ana wani mutum mai bautar Allah wanda yana da ilimi na littafin Allah. Fa ataituhu, na je masa. Fa qasastu alaihi amri, na bashi labarin al'amarina. Fa qala, sai ce araka turidu dina Ibrahima ya aka Makkata, na ga kana nufin addinin Annabi Ibrahim ya kai ma'abocin Maka. Qultu na'am, zalika ma abgi, sai ce haka, wannan shine abin da nake nema. Fa qala, sai wannan Mutum sai yake gaya masa, sai ya ce: "Innaka tadlubu dinan la yujadu al-yawma", kana neman wani addini wanda babu shi yau, ba za a same shi ba. "Walakin al-haqqu bi baladika", sai dai ka sani gaskiya tana nan a garinka. "Fa inna Allaha yab'asu min qaumika man yujaddidu dina Ibrahima", Allah zai aiko daga cikin mutanenka wanda zai sabunta addinin Annabi Ibrahim, ya dawo da shi na gaskiya. "Fa iza adraktahu faltazimhu", idan ka same shi to ka lizimce shi, ma'ana ka riƙe shi ka bi addininsa. Faqafala Zaidu raji'an ila Makkata ya husul huda iltimasan lin nabiyil ma'udi. Naka da Zaidu ya samu wannan labari, sai ya juyo ya taho, yana tahowa Maka yana sauri don ya zo ya bincike ya zai ya gano wannan annabin da zai zo ya jaddada addinin Annabi Ibrahim. To yana kan hanya, walan ma kana fi ba'd tariqihi ba'asa Allahu nabiyahu Muhammadan bi dinil haqqi, bi dinil huda wal haqq. Yana kan hanyarsa ta komawa Maka, aiko sai Allah ya aiko Annabi Muhammadu da addinin shiriya da gaskiya. Kun san tafiyar da idan ka ce za ka je daga nan zuwa Abuja, kila za ka iya yin wata ɗaya kafin ka je. Daga nan ka kama hanya ka je Na'iba ka kwana, ka kama hanya ka je Kura ka kwana, ka kama hanya ka je Daka Tsalle, haka za ka yi ta yi, sai ya kwana da kwanaki. To irin wannan tafiyar ce. Na haka tunda aka ce ya tafi Sham, to ka san tafiya ce kila ta watanni. To kafin ya dawo, Allah ya aiko manzon Allah. Lakin na Zaidan lam yudrikuhu iz kharajat alaihi jama'atun min al-a'rabi faqatalathu. Amma Zaidu bai haɗu da manzon Allah ba, domin wasu daga cikin Larabawa sun haɗu da shi a hanya, don haka suka kashe shi qabla an ya baluga Makkata, ta kafin ya kai Makka. Wa taktahila ainahu bi ru'yati Rasulillahi, tun kafin idansa ya kwalli da ganin manzon Allah. Wa fi ma kana Zaidu yalfizu anfasahu al-akhira, a lokacin da Zaidu yake numfashinsa na ƙarshe bayan sun kashe shi ko kuma sun ji masa ciwo ya kusa mutuwa, rafa'a basarahu ila sama, ya ɗaga kansa zuwa sama, wa ƙala, sai ce: "Allahumma, ya Ubangiji, in kunta haramtani min hadha alkhairi, in ka kasance ka haramta min daga wannan alkhairi, fala tahrim minhu ibni Sa'idan, Allah kada ka haramta wa ɗana Sa'idu wannan alkhairin da aka bani labari na bayyanar wanda zai jaddada addinin Annabi Ibrahim." Kun ga yayi addu'a a numfashinsa na ƙarshe. Wa sha Allahu subhanahu an yastajiba da'awata Zaidin, Allah sai ya amsa addu'ar Zaidu. Fama in qama Rasulu alaihi salatu wassalam yad'un nasu ila al-islami, annabi ya tsaya yana kiran mutane zuwa musulunci, hatta kana zai Sa'idu bin Zaidu fi dali'ati man amanu bihi, sai ga Sa'idu yana daga cikin wanda suka yi imani da manzon Allah, wa saddaqu risalata nabiyahu, suka gaskata manzancin Annabi Muhammad. Wala garwa, wannan ba abin mamaki ba ne. Faqad nasha'a Sa'idun fi baitin yastankiru ma kanat alaihi Quraishun min ad-dalali. Domin ba abin mamaki ba ne tunda Sa'idu ya taso a gidan da ake inkarin abin da Qurayshawa suke yi na ɓata da bautar gumaka. Dan haka kaga ya saba jin cewa wannan abin da suke ba mai kyau ba ne, kaga yana laliban ya samu abu mai kyau kenan. Dan haka da manzo Allah ya bayyana, kaga ba abin mamaki ba ne dan ya karɓi musulunci. Wa mata huwa yarkudu lahisan wara alhaqi. Shi Zaidu ya rasu yana ƙoƙarin neman gaskiya, yana bincike akan gaskiya, amma Allah bai tabbatar ya musulunta ba. Walam yuslim Sa'idu wahdahu, shi Sa'idu bai musulunta shi kaɗai ba, wa inna ma aslamat ma'ahu zawjatuhu Fadimatu bint al-Khattab. Shi Sa'idu ɗan Zaidun da muke magana an kashe shi, a matarsa ƙanwace ga Umar ɗan Khattab. Kaga mahaifinsa ɗan uwa ne ga Khattab. Kaga kenan shi Sa'idu shi kuma ɗan uwa ne ga Umar ɗan Khattab, suna ɗan namiji da ɗan namiji ko ɗan wa da ɗan ƙani. To don haka Ya auri ƙanwar Umar ɗan Khattab. Dan haka da ya tashi musulunta, bai musulunta shi kaɗai ba, sai ya musulunta har da ita. Ana ce mata Fatimatu, Allah ya ƙara musu yadda. Wa qad laqiya fatal quraishi min aza qaumihi ma kana khaliqan. Wato shi Sa'idu ya haɗu da cutarwa daga mutanensa Qurayshawa, wanda dama ai kowa ya san ya cancanci ya samu wannan cutarwa, domin ai mahaifinsa ma sun cutar da shi, ƙarshe ma an kashe shi. Don haka shi ma sai ya samu cutarwa, an yaftinahu an dini, domin su fitar da shi daga addininsa. Walakin na quraishan badalan min an tasrifu an al-islami istada huwa wa zawjuhu an yanzi'a minha rajulan min asqal rijaliha wazana. Maimakon su samu nasarar fitar da Sa'idu da matarsa daga musulunci, sai Sa'idu da matarsa suka samu iko suka ciro wani babba daga cikin Ƙuraishawa wanda yake da nauyi a ƙima da daraja, suka ciro shi, shi ya bar addininsu ya dawo addinin musulunci. Wa ajallihim hadaran, wanda yake mafi haɗarinsu. Wane ne wannan? Shine Umar ɗan Khattab, Allah ƙara masa yadda, domin su ne suka zama sababi na musuluntarsa. Wa ba Sa'id bin Zaidin daqatihil, wato shi abin da ya faru a nan shine Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ji kishin kishin cewa ƙanwarsa ta musulunta. Yana san yana ta yaƙi da musulunci, yana yaƙi da manzon Allah, yana yaƙar duk wanda ya shiga musulunci. Sai wani ya ce mashi, kai kana nan kana haukanka, in musuluncin kake kyama ka je ka kyamace shi, domin ga ƴar uwarka san ta shiga musulunci. Ya ce wa? Aka ce Fadima. Fadima kanwata? Aka ce eh. Sai ya tafi kuwa da gaggawa. Da kuma dama tana matuƙar tsoronsa, saboda mutum ne wanda ba shi da wasa ko kafin zuwa musulunci. Ya kai na shiga gidan, gaban ta ya faɗi. To sai aka yi sa'a, lokacin da ya shiga gidan kuma wani sahabi ya zo yana koya musu karatun Alƙur'ani. Naka ya ji alamun karatu. Da ya shigo ya same ta, sai ce, na ji labarin an ce kin musulunta. Sai shiru, bata ce komai ba, dan ba za ta yi ƙarya ba. To shine falla mata mari. Yana falla mata marin nan, sai abin ya ɓata mata rai. Kuma ka san ita mace in ta fusata ba ta da tsoro. Shi yasa ko namiji ne yake dukan matarsa ko yake mata wani abu na rashin mutunci, yau da gobe, duk da ta kangare, to ƙarshe sai ya zama shi yake jin tsoronta. Sai su mata haka suke. Shi yasa ko faɗa ake, in aka kai bango, to wani lokacin mata sai su zama jarumai. Su sun fi maza tsoro, amma in tsoron ya kai makura, in suka waiwayo kuma sai su zama jarumai, haka suke. Da haka sai ta ganin ya mare ta nan, sai ta ce to an musulunta ma, an musulunta. Ta kira wannan sabon, ta ce fito. Ya fito, ce ga wanda ke karanta mana Qur'ani. Ta gaggaya masa maganganu sa ranta. Ina fata ana ganewa. Bayan ta faɗi maganganun da za ta yi, shikenan sai ya ga Qur'ani a hannun wannan wanda ke karanta masa. Sai to kawo magani. Sai ce a'a, ba ka da tsarki, ba za ka karanta Alqur'ani ba, la yamassu ila al-mutahharun. Ta faɗi maganganu sa ranta ne. To shi kuma sai na Umar, abin da ya bashi tsoro, yanda take tsoron shi, take shakkar shi, amma yau ha a ce ta kai matsayin da za ta fito na fito da shi, wannan abin ba ƙarami ba ne. Saka sai jikin shi ya sanyi, lallai wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Da haka sai ce to ta yi haƙuri, amma yana son ya karanta abin. Ta ce a ai sai ka yi tsarki. To a karanta mashi ya ji. Da sai wannan sahabi ya fito, sai ya karanta masa ba ha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-arda was samawati, ma khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu ala arshi istawa. Ya ta karanta mashi da suratul Taha. To tun anan sai na Umar sai jikinsa ya sanyi, domin ya ji abin nan da ya ji ya ratsa zuciyarsa. To daga nan dai ya tafi, ba kisa shi muke ba da sai ba da labarin har musulunta shi, amma dai ƙarshe ya musulunta, kuma shine mutum na 40 da ya musulunta a cikin jerin musulmi. Allah ya ƙara musu yadda. Naka suka ci gaba da hidimarsu. Wada'a Sa'id bin Zaidin daqatihil fatiyati shabatu kullaha fi khidmatil Islam. Sa'id ya ci gaba da wato hidimar musulunci. Idza annahu aslama wa sinnuhu lam yujawiz al-20, ya musulunta shekarunsa bai wuce 20 ba. Fa shahida ma'a rasulillahi mashahida kullaha illa Badran.
Duk wani yaƙi da aka je, Sa'idu bin Zaid da shi aka je. Yaƙin Badar ne kawai bai je ba, shi ma kuma faqad ghaba an zalika al-yawmi li'annahu kana fi muhimmatin kallafahu iyyaha annabi alaihi salatu wassalam. Shi ma a lokacin wani aiki ne, wani assignment annabi ya bashi. Da haka kenan ya je Badar shi ma, tunda annabi ne ya aike shi, ko ba haka ba? To shi ya hana shi shiga. Wa ashabu ma'al muslimina fi silali arshin Kisra. Sannan yana daga cikin waɗanda wato ya shiga cikin musulmi lokacin da aka yi yaƙin Kisra, wata da mulki Kaisara, da mulkin Kaisara. Wa kana lahu fi mawqi'atin khada gimaru hal muslimuna mawaqifu ghurrin mashahudatin wa ayadin baydun mahmudatin. Wato shi Sa'idu, Allah ƙara masa yadda, yana da kissoshi akan abin da ya faru akan waɗannan mutane wanda aka yaƙe su, Kisra da Kaisara da sauransu. Wala alla arwa abdulatihi tilka allati sajjalaha yawm Yarmouk, domin yayi bajinta, ya bayyana sadaukantaka da jarumta lokacin da aka yi yaƙin Yarmouk. Falnatruk lahu kalama, mu bi mashi magana, li yaqussa alaina tarafan min khairi dhalika al-yawm, min khabari dhalika al-yawm, zai ba mu labarin abin da ya faru a wannan rana. Qala Sa'id bin Zaid, Sa'id dan Zaid ya ce, lamma kana yawmul Yarmouk, lokacin da yawmul Yarmouk, kunna 24,000 aw nahwa min zalika, mun kasance mu wato wa mutum 24,000 ko kuma kwatankwacin haka. Fa kharajat lana Rum, sai mutanen Rum suka fito mana, bi 120,000, da mutane 120,000. Kaga sun ninka su so nawa kenan? Su 24,000, su kuma mutanen Rum 120,000. Wa aqbilu alaina bi khutta saqilatin ka annahum aljibalu tuharrikuha aidin khafiyatun. Suka bankaɗo su, suka tinkaro su, kai ka ce wasu duwatsu ne suke tunkuɗo su saboda yawa. Wasara amamahum asaqifatu wal badariqatu wal qissisuna yahmiluna sulbana. A gabansu akwai manya-manyan malamansu da bokayensu da 'yan borinsu da waɗanda suke su ne jagororin addininsu, suna riƙe da wasu abubuwa irin na cross. Wahum yajharuna bis salawati, suna bayyana irin maganganunsu na irin abin da suke na ibadarsu. Fairaddu da haljaishu, su kuma wannan rundunar suna maimaitawa, kamar ka ce kamar ana zikiri suna amsawa, min wara'ihim, da suke bayan su. Walahu hazimun ka hazimin ra'adi, idan ka ji suna kururuwar, in aka yi sa amsa, yanda ka san wato kwaran kwatsa tsawa, haka ake jin ƙasa tana girgizawa saboda wannan gungunin da suke wannan zikirin irin nasu. Inda zalika qama Abu Ubaida ibn Jarrah, anan ne Abu Ubaida dan Jarrah ya tashi, ya khudul muslimin al qital, ya kwadaitar da musulmi akan yaƙi. Faqala, yace: "Ibadallahi, insurullaha yansurkum." Ya ku bayan Allah, ku taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Wa yusabbit aqdamakum, zai tabbatar da digadiganku. Ibadallah, as isbiru fa inna sabara manjatu min al-kufri. Ku yi haƙuri, domin shi haƙuri wato kariya ne daga kafirci, wa mardatin rabbi, sannan abin yadda ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa madhabatin lil ari wa ashri'ur rimaha. Saboda haka ku yi haƙuri, ku tunkuɗe maƙiya, sannan ku shirya masunku, wastatir turusa, kowa ya shirya da ainihin wato garkuwarsa, walzamu samta, kowa ya shiru, ba surutu ba hayaniya, illa min zikrillahi azza wa jalla, kowa ya ta ambatan Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbiru fasbutu wazkurullaha kaseeran. Ko yace ku ta ambatan Allah fi anfusikum, a cikin zuciyarku, hatta amurakum insha Allah, hanna umarce ku in Allah ya so. Qala Sa'id inda zalika, anan ne Sa'id ya faɗa. Inda zalika, a wani lokacin, kharaja rajulun min sufufil muslimina, wani mutum ya fito daga cikin sahun musulmai, wa qala li Abi Ubaida, sai Abi Ubaida: Inni azma'atu ala an aqdiya amriya sa'a. La hawla wala quwwata. Sai ce to ni fa ina son gaya maka ya ka Abu Ubaida. Abu Ubaida shine jagoran musulmi, ba a yin komai sai da izinin jagora. To ni fa na yi shiri in gabatar da al'amari na yanzu. Fa hallaka min risalatin tab'asu biha ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? Yace na yi shirin mutuwa, zan tafi gurin manzon Allah. Faƙala Abu Ubaida, Abu Ubaida sai ce na'am, ina da saƙo. Tuqri'uhu minni wa min al-muslimin salam. Idan ka je lahira ka karanta wa manzon Allah gaisuwa, ka ce muna gaishe shi, ka ce duk musulmi suna gaishe shi. Wa taqulu lahu, ka ce da shi ya rasulullah, ya manzon Allah, inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Mu mun samu abin da Allah ya mana alƙawari gaskiya ne. Duk abin da ka faɗa za mu karya Farisa, za mu yi kaza, duka mun gani. Ƙala Sa'idu, sai Sa'idu ya ce, fama in sami'tu kalamuhu, ina jin maganan nan tasa, wa ra'aituhu yamtashiqu usamahu wa yamdi ila liqa'i a'da'illahi. Da haka kawai ya shirya abin yaƙinsa, ya shiga cikin maƙiya Allah, ya ci gaba da abin da yake yi na sara da suka, hatta qamhamtu ila ardi, har sai da wato ainihin ya faɗi, wato har sai da shi wannan bawan Allah ya shahada, ma'ana ya haɗu da manzon Allah kenan. Shi kuma wannan Sa'idin shi ke bada labari, ya ce waje sattu ala rukubati, na wato durƙusa akan gwiwata, wa ashara'atu rumhi, na shirya mashina, waɗa an awwala farisin aqbala alaina, na soke farkon mayakin da ya fuskanto a gare mu, summa wasabtu alal aduwi, sannan na hau kan makiya, wa qadistan za Allahu kulli ma fi qalbi min al-khawfi, Allah ya cire min duk wani tsoro daga cikin zuciyata. Fasaran nasu fi wujuhir rum wa ma zalu yuqatilunahum hatta kataba Allahu lil mu'minina nasara. Haka aka cigaba da gwabza yaki ana bugawa har sai da Allah tabaraka wa ya tabbatar da nasara ga muminai. Mutane 24,000 suka halakar, suka ci nasara akan mutane 120,000 da wani abu. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Dama shi yaƙin musulunci ba da makami ban da zuciya ake da imani. Ina fata ana ganewa. Shahida Sa'id bin Zaid ba'da zalika fataha Dimashqa. Bayan wannan Sa'idu ya samu halartar yaƙin da aka yi aka buɗe Damashqa. Falamma danat lil muslimina bi da'ati, lokacin da musulmi suka ci garin da yaƙi aka tabbatar da da'a ga musulmi, ja'alahu Abu Ubaida bin Jarrah waliyan alaiha. Abu Ubaida sai ya sa ya zama shine kuma gwamna a garin Dimashqa din. Fa kana awwala man waliya am imrata Dimashqa, shine farkon gwamna a Dimashqa, gwamnan musulunci. Wa fi zaman Bani Umayya, a zamanin daular Bani Umayya. In aka ce daular Bani Umayya, daga mulkin Mu'awiya zuwa ɗansa, ya sunan shi wannan la'anan nan, Yazidu, wanda ya kashe Imam Hussein, zuwa kuma ɗansa, ɗan Yazidin shi kuma Mu'awiya, ana cewa shi Mu'awiya Tassani. Amma shi tarihi ya tabbatar mutumin kirki ne, shi ba ɗan iska bane irin uba. To daga nan ne aka samu daular Bani Umayya. Sun yi mulki tsawon watanni 1000, shekara 80 da ɗoriya, kuma sun yi abubuwa da yawa. A zamaninsu musulunci ya yaɗu, sannan a zamaninsu an wulaƙanta iyalan gidan Annabi, sannan a zamaninsu an samu azzalumai masu mulki. Dan a zamaninsu aka samu wanda ya tura Madina aka kakkashe sahabban manzon Allah, aka yi matan sahabbai da 'ya'yansu fyaɗe. An ce sai da aka yi wa yarinya sama da 100 cikin shege a wannan ranar, kuma da sunan musulunci. Ina fata ana ganewa. To a zamanin wannan mulki na Bani Umayya, shi Sa'idu bin Zaidin shine ake so a bada labarin abin da ya faru. Wani abu ya faru, zalla ahlu Yasriba ya tahaddasuna biha zamanan dawilan. Labarin da mutanen Madina sun daɗe suna bada labarin shi. Wani labari ne? Anna Arwa binta Wais, akwai ta mata Arwa ‘yar Uwais, za'amat, shine ta raya cewa anna Sa'id bin Zaidin qad gasaba shay'an min ardiha.
Cewa Sa'idu ɗan Zaidu ya ƙwace mata wani ɓangare na gonarta ko fulotinta ko wani abu dai na ƙasa nata. Don haka wa dammaha ila ardihi, ya haɗa zuwa ƙasarsa. Misali kamar a ce gona ce, ga gona ga gona, sai ta ce to ya yanki wani rabo na gonarta ya haɗa a tashi. Sa'idu ba, Sa'idu ɗan Zaidu, sahabin manzon Allah, wanda ya rayu da manzon Allah, mai tsoron Allah, shine ta mashi sharri ita Arwa, cewa ya yankan mata gona ya haɗa tashi, ma'ana tana tuhumar shi da mai zalunci. Wa ja'alat taluku zalika bainal muslimina wa tatahaddasu bihi, ta ringa yaɗa wannan abin tsakanin musulmi tana zantar da shi. Summa rafa'at amraha ila Marwan ibn al-Hakam, sai ta miƙa lamarinta zuwa Marwan ɗan Hakam, walil Madinatul Munawwara, wanda shine gwamna a Madina. Ta kai shi ƙara cewa ga Sa'idu ya yankan mata gona, ya cinye mata, ya zalunce ta. Fa arsala ilaihi, sai aka aika zuwa gare shi Marwan, unasan mutane, yukallimuna, su mishi magana, fi zalika, a cikin wannan. Fasa ubala amru ala sahibi Rasulullahi, wani lamari ya bawa wato ma abokin manzon Allah, sahabin manzon Allah Sa'idu, abin ya bata mishi rai. Wa qala, sai ya ce, ya raunani azlimuha, suna ganin zan zalunce ta. Kai fa azlimuha, ya zan zalunce ta? Wa qad sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan na ji manzon Allah sallama ya kula ya ce, man zalama shibran min al-ardi, wanda ya zalunci ɗani daga ƙasa haka kamar haka, ya ce na ji annabi ya faɗa, ina fata ana ganewa. Ya ce ɗuwiƙahu yawmal qiyamati min sabai aradina, za a ciro wannan ɗanin, za a ciro har ƙasan bakwai, za a ɗauko shi a ɗora mashi shi ya zo da shi filin alƙiyama. Ina masu yin rela a gidajensu yanzu? A ga aiki ya zo, karatu ya zo kanku. Kaga mutum Allah ya ba shi gida, an maka izini za ka iya ɗaukar taku ko 5 ne, wannan an maka izini, amma in ka yi za ka yi sokawai a ciki, za ka yi komai a ciki, sai ka yanke ka rela, bai ishe ka ba sai ka ciwo hanya ka ƙara ƙarawa. To wani hanyar da ka ciyo kai shiri, ran alƙiyama wannan hanyar za a ciyo ta har ƙasan bakwai a ɗora ma akan ka zo filin tashin alƙiyama. Aga mutum ya shirya, kaga ba matsala ko? Na sauka ranar alƙiyama ko biro aka baka aka ce ka riƙo, ai aiki ne. Shi yasa cin hanya bai da wani amfani. Kuma mafi yawanci in ka kalla ba abin da ke ƙara wa mutum. Da za ka haƙura ɗan abin da ka samu ɗin ka gode wa Allah. Ni na auna da yawa, duk wanda Allah ya bashi gida ya gode wa Allah, ya gina iya abin da Allah ya bashi, ka tsaya ka auna, za ga Allah ya ƙara mishi wani. Amma ka auna, duk wanda Allah ya bashi ya ƙi godiya ya ciyo hanya, to a haka zai mutu. Ka auna da yawa za ka gani, kaga bai da amfani. Shi Allah yana son kai kana'a, in Allah ya baka ka gode. To wannan hadisi ne da Sa'idu yake faɗa saboda jin zafin abin da ta yi mana na shari, ta ce ni da na san annabi ya ce kaza, ni zan ciyo gonata. Dan haka sai ya ce Allahumma, ya Ubangiji, munajati da Allah, zai kai ƙara gurin Allah. Sai ce innaha qad za'amat anni zalamtuha, ya Allah ka sani ita Arwa ta ce na zalunce ta. Fa in kanat kazibatan, in ta zama maƙaryaciya ce, fa a'ami basarha, Allah ka makantar da ganinta. Wa alqiha fi bi'riha allazi tunazi'uni fihi, Allah ka jefa ta a cikin rijiyar gona ta, gonar da take yin jayayya da ni akan ta. Wa azhir min haqqi nuran yubayyinu lil muslimina anni lam azlimha, Allah ka bayyanar da haƙƙina, ka haska wa musulmi su gane cewa ni ban zalunce ta ba. Lam yamdi ala zalika ghairu qalil, ba a daɗe ba, hatta sala al aqiqu bi sairin lam yasil mislahu qattu. Ana nan wani lokaci sai aka sami wato wani ruwa mai yawa a Madina. Aka shafa anil haddin lazi kana yakhtalifani fihi, wannan ruwan sai yayi wannan iyakar da take saɓani a kai. Misali akwai iyaka, ƙila an sa wasu duwatsu ko wani abu, to amma ƙasa ta rufe su. Amma da ya addu'an nan sai Allah ya sa aka yi mamakon ruwa, wannan ruwan sai ya tono wannan iyakar, saboda Allah yana son ya wanke shi kowa ya gani. Ina fata ana ganewa, kowa ya gani. Faka shafa anil hadd alladhi kana yaktalifani fihi Wa zahara lil muslimina anna Sa'idan kana sadiqan. Musulmi duka suka tabbatar, suka gane cewa lallai Sa'idu mai gaskiya ne, bai zalunce ta ba. Walam yalbis al mar'atu ba'da zalika illa shahara. Wata ɗaya bayan faruwar wannan, hatta amiyat, sai ta makanci. Addu'a ta karɓa kuma ta karɓa ta nawa kenan? Ta biyu. An gane ko? Wa baina hiya tadufu bi ardiha tilka, ta shiga gona tana zagayawa, saqadat fi bi'arha, sai ta faɗa cikin wannan rijiyar, cikin gonar tata. Addu'a nawa ta karɓu? Shi sa Annabi ce ittaqu da'awatul mazlum, ku kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. In dai ka zalunci mutum, in ya ce Allah ya isa, an gama. Kai ko bai ce ba, kawai ɓacin ran nan nashi in yayi kadai ya isa ka ga wani abu ya faru. Allah ya kiyaye. To shine aka ce tana zagayawa a gonar sai ta mutu. Qala Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar ya ce fa kunna wa nahanu gilmanun, mun kasance muna yara, al-insani yaqulu insan, mutum zai faɗa ga ɗan uwansa mutum, a amaka Allahu kama a alma arwa, har abin ya zama kamar karin magana, Allah ya makantar da kai kamar yadda ya makantar da arwa. Wala adaba fi zalika, ya ce ba mamaki a wannan. Far Rasul alaihi salatu wassalam ya kula, manzo Allah ya ce ittaqu da'watal mazlum, ku kiyaye addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab, domin babu hijabi tsakaninta da Allah. Fa kaifa idza kana mazlum Sa'id bin Zaid, ta yaya kuma za ka zato idan wanda aka zalunta ya zama Sa'id dan Zaidu, ahadul asharatul mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin wanda aka bishara da aljanna? Ai kaga ba ƙaramin lamari ba ne. To shi yasa a nan nake kira ga ƴan uwa mu kiyayi zalunci. Zalunci ba shi da kyau. Sannan mu dinga kula, mu dinga girmama manyan mutane. Aka ce wannan babba ne, yana da shekaru, ka girmama shi, kada ka wulaƙanta shi. Kaga wannan sahabin manzon Allah ne. Domin hatta a malamai ba kowa ne darajar ta zo ɗaya ba. Allah ne ya kawo mu zamanin da ya zama an rena ilimi, an rena malunta. Malami yanzu ba shi da daraja, ba shi da kima, ba kamar da ba. Amma malamai su ne halifofin manzan Allah. To kowa kuma daraja daraja ce. Akwai wani malami, wata kissa da na samu labarinta, wani almajirinsa yana da mata, aljani ya damu wannan matar, ya hana ta zaman aure. An buga, an yi addu'ar, duk abin da za a yi, hayaki duka an yi, aljani ya ƙi rabuwa da ita. Wannan sai gaya malaminsa, malamin ya zo, dattijo, yana zuwa wajen wannan mata ya kalle ta, sai ya karanta ayan nan: innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Kafa ɗaya yana karantawa, aljanin sai ya ce dakata, zan fita. Ya ce fita, sai ya fita. Shikenan, ta zama lafiya da mijinta, ba wata matsala, ba damuwa. A kwana a tashi, bayan ta yi ‘ya'ya, ta haifa haife, wannan malamin sai ya rasu. Yana rasuwa, wannan aljanin sai ya dawo, ya hana ta zaman aure, yana ta sakat. Mijin sai ya tuna wannan ayar da malamin ya karanta, shi ma sai zai miƙe: innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Yana gama wannan, aljanin ya dalla mashi harara, ya ce ai ba wancan ba ne. Amma in tambaya, ayar ita ce ko ba ita bace? Amma mutumin da ya karanta shi ne? Ba nan za ka gane mutane akwai bambanci. Shi yasa za ka ji an ce a je gurin wane ya addu'a, ba haka kawai ba ne. Akwai wanda ya fi kusanci da Allah, akwai wanda Allah ya ba shi wani ismin azam wanda Allah ya mashi alƙawarin in ya roƙa za a amsa mashi, kai baka sani ba. To amma zamanin da ya zo aka kawo miyagun malamai, sai suka soki, ai kai ma ka iya addu'a, ka je ka yi, ai malaman da ba ko ba ne, ai duk aka rena komai. Shi yasa ake cikin wahala kuma ba zai yiwu ba. Ai ko Allah ma ce tilka rusul faddalna, haka a mutane ma. Wannan yanzu a nan ƙofar da wata shekara akwai wanda ya je yana ruqiya, a janin ya dawo kanshi ya haukace a wajen neman gira. Saboda me? Su masu ruqiya yanzu sun mai da ita mai sana'a. Da haka ka auna gani, duk ruqiyar da za a yanzu aljani baya fita. Ai daga zuciyar ne, ba tsarkin zuciya. Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya kara masa yadda, wata ce aljani ya kama ta, an je duk an yi karatun ya ki fita, takalmin sa ya bayar, sai ku je ku dake ta. Ana zuwa an yi haka takalmin, ya ce ku tsaya zan fita. Takalmin sa ba. Ina fata ana ganewa. Mu gane girmama bayan Allah wajibi ne. Mu daina ɗaukawa kowa duk ɗaya ne, a ba ɗaya ba ne. Shi yasa ake son ka girmama kowa.
Wani wanda kake rena baka san shi tsakanin shi da Allah ba. Ba wai shekaru ba ne, a'a, kawai yadda Allah ce. Allah ka yadda da mu. Allah ƙara mana soyayyar manzan Allah, ka ƙara mana kusanci da manzan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-hadi ila siratal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi miqdari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.